Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa sashen Arewa Trust. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sana danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yadda za ka nemi aiki a hukumar ƙidaya ta NPC wadda za a yi 2023. A wannan dama ce ga duk wani wanda yake ɗan ƙasa wanda in yana so ya nemi wannan aiki na ƙidaya wanda aka ba da shi na wucin gadi, kamar yadda ake ɗiban hukumar zaɓe, a masu aikin hukumar zaɓe da sauran ma'aikatu wanda ake yin su na wucin gadi. To wannan dama ce wadda in dai kana so za ka iya yin apply aikin nan kuma me ka samu cikin ikon Allah, domin me an kyakkyawan a tsari a kan wannan aiki wanda za ka iya cike shi online, kuma aikin me ka yi shi a inda kake, a society din da kake, kana tura information da sauransu ba tare da wani matsala ba. Yayin da za ka yi rijistar wannan aiki, link din yana cikin comment da description na farko na wannan bidiyo, wanda kana shigowa zai kawo ka nan waje ne yayin da za ka yi rijista. Yawwa, abin da zai nuna maka shine nan zai nuna maka ƙarin bayani kan yadda zaka a kan wannan aiki da kuma mai irin program da aka yi da kuma a manyan mutanen da suka yi maganganu akan shi wannan aiki da za a fitar na shi wannan hukuma. Da ko mai abin da ake buƙata yayin cike wannan aiki, akwai NIN number, akwai mai za ka yi valid din NIN number ɗinka. Na farko za ka nemi Gmail account, dole kana da email wato ainihin, sai kuma kana da mai phone number wadda za ta yi amfani da ko mai kana da kuma account number da sauransu. Bayan haka za ka duba, za ka ga bayanai sosai akan shi wannan aiki da ake yi ko in ce da ake nema. To da mai kai tsaye mai in kuma baka son bata lokaci ma zaka iya wucewa domin ka shigo nan domin ka je ka yi apply shi na wannan aiki. Therefore kana shigowa zai nuna maka haka. Wannan kwatanci ne yadda za ka yi rijista in za ka yi ɗaya domin ka duba shi. To therefore mai abin da zaka shiga kan apply now nan ne. Gashi nan, ku duba, za ku ga gashi nan apply now. To kana shiga zai kawo ka inda za ka yi rijista ne ba tare da bata lokaci ba. Yayin da ya buɗe maka haka, zai nuna maka census, a misali kamar population a na shi, misali kamar tsarin population, a aikin population da za a yi a na census, na misali kamar irge kenan da sauransu. To kai tsaye za ka shiga nan start application nan, gashi nan. Kana shiga start application, sai ka shiga mai start as ad od staff nan, sai ka shige shi. To kai tsaye mai kana shiga zai nuna maka haka. Za ka yi valid din NIN number ɗinka, za ka yi clicking kan shi, za ka dawo nan ka yi clicking kamar yadda kuke gani, sai ka dawo nan ma ka yi clicking, gashi nan, sai ka yi nan ma ka yi clicking. To bayan ka yi clicking ɗinsu, misali za ka yi rijista da waɗannan abubuwan ne dole da suke buƙata, dole sai sun yi validate, dole ka yi validating ɗinsu. Kai tsaye mai sai ka shiga processing ɗin nan, sai ka shiga you understood ɗin nan, mean ka yi understood da dukkan abubuwan da suka faɗa maka. To kai tsaye mai sai ka shiga process, proceed ɗin nan domin ka yi proceeding ɗin shi. To kai tsaye mai kana shiga zai nuna maka inda za ka yi verification na ita NIN number ɗin taka, wato abar da suka fara nema ta farko. Gashi nan already mun saka NIN number ɗinmu, mun yi apply. Kana saka NIN number ɗinka, in daidai ce, correct, zai successful ne, zai kuma me nuna maka information ɗinka da ka ciki na ita wannan NIN number taka kamar yadda kuke gani. To already in ka duba za ku ga gashi nan, za ku ga suna da komai na NIN number ɗin ya fito. To me sai kai ƙoƙari ka cike sauran information ɗinka na NIN number ɗin da ka saka a ciki. Gashi nan, ka duba za ku ga za mu zo mu ɗau state ɗin da za mu yi rijista da shi misali. Yawwa, bayan state, yawwa, za ka zo ka ɗau local government naka shi ma in fact. Yawwa, za ka zo ka duba local government da za ka yi rijista da shi. Da ko me za ka ɗauki shi ma nan, misali za ka yi ɗaukan physical working ko kuma misali kalar aikin da za ka musu da sauransu, ko kuma kawai ka sa no nan don me saka maka a wanda za su saka maka a ciki. To da ko me ka saka basics nan wajen. Yawwa, sai duka baka ciccike su dan ba ta da wani matsala ba. Nan kuma language, sai ka ɗau yaren da kake da shi. In Hausa kake sai ka sa, in kuma kowane yare ma kake za ka yi apply ɗin yaren ka. Yawwa, nan is optional. To duk nan is optional. A next of kin ne, misali kaman sunan wani majibincin lamuranka da sauransu. To kai tsaye mai sai ka taɓa next, already zai successful ya wuce maka. Bayan ka saka wannan successful, abin da za ka yi shine me za ka zo ka ci gaba da yin register. Za ka wuce wannan fejin kenan, sai ka ƙara saka information ɗinka a nan wajen ma za su nuna maka inda za ka ci gaba da saka information ɗinka. Ka tabbatar information ɗinka shine information ɗinka, don me in an turo maka yin aikin ya zamanto aikin ya yi daidai da information ɗinka da kuma inda za a tura ka. Yawwa, kai tsaye za mu zo mu ɗau state ɗin da a local government, I mean state ɗin da za ka kake waya local government ma za ka yi ta apply. Za su yi ta saka maka ne don su tabbatar da location ɗinka. Kuma already location ɗinka dama akwai shi a shi NIN number ɗinka wadda ka saka.
Kaga me, in za su yi verify, hakan zai ba su sauki wajen verification inda ka saka musu a correct location naka. To kai tsaye bayan ka gama komi, kai tsaye zaka taba next nan ne kamar da kuke gani, dan me? Ka ci gaba da register ka. To already za ku ga gashi na register a successful or yayi uploading. To me zaka yi yanzu nan? Ka zo ka saka phone number ɗinka da kuma email ɗin da zaka yi register da shi kamar haka. Yawwa, bayan ka saka phone number, sai kuma me? Ka saka email ɗinka wanda zaka yi register da shi shi ma. To already kai tsaye me zaka taba next. Already za ku ga gashi nan register successful, ya yi register, an gama register. To kar a manta danna mana subscribing, sannan danna mana kararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Yanzu shine za mu jira domin a saki shortlist ko kuma me. Yanzu abin da zai faru, dole jira za a yi a saki shortlist ko kuma me, a turo notification ta kan phone number ko kuma ta kan email ɗin da ka yi rijista da shi ba tare da wani matsala ba. Insha Allah za mu yi announcing. Mun gode.